Assalamu alaikum masoya shirin mai suna Pano Match. Kamar yadda kuka sani, yau ma mun kawo muku wasu masoya guda biyu wanda ba san junansu ba kuma ba su taɓa ganin junansu ba. Muna da Zainab, sannan muna da Mahmud. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da 'yan wasan domin ku ga yadda za su kasance. Ku bi mu mu ji.
I need you the most, karki banni.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Zan so in san da wa nake. In fact dai, wace ce ke?
Kana magana da Zainab Nasir, wadda aka fi sani da Zee Ɗan Gaye.
A masha Allah. To, ya gida?
Lafiya lau.
To, yau ga mu Allah ya haɗa mu. Baki san ni ba, ban san ki ba. Me ra'ayinki akan mijin aure?
Ina da ra'ayi akan mijin da zan aura gaskiya.
Me ra'ayi?
Ina so Allah ya bani miji na gari wanda zai kula da ni, ya kula da maraicina, ya bani shawara, ya ɗauke ni tamkar 'yar uwar shi. Shine kawai ra'ayina, kuma ina son mutumin kirki.
Allah sarki. Masha Allah. Matakin karatu zan so in sani.
Secondary school.
Na addini. In na ce karatu, ina nufin daman karatun addini, ba na cross.
Ina sabka yanzu kuma ina yin hadda, ina izib 10 a hadda. Na yi sabka.
Masha Allah. Alhamdulillah. Izib 10 a confidently akwai? Ko dai yanzu ake bisa izi 10?
Cikin karatun aiki, to kuma ba za a rasa samun wani a kaina ba.
Alhamdulillah. Daga sama ko ƙasa?
Duka, duk wanda ka fara.
Ah, ok, sama biyar misali, ƙasa biyar za a iya samu yanzu koko dai?
Za a samu abin da aka samu, ba dai duka ba.
A ko ina?
Eh.
Masha Allah. Me ra'ayinki to akan yara?
To, ina so Allah ya bani 'ya'yan da zan iya kulawa da su, zan iya ba su tarbiyya, kuma babansu zai kyautata musu, zai so su kamar yadda iyaye ke son 'ya'yansu.
Za ki so yara da yawa ne ko kwa dai kina da limitation na yara?
Gaskiya ban da limit, sai abin da Allah ya tsara mu.
Masha Allah. To yanzu kina da ra'ayi akan ci gaba da karatu ne ko kwa dai?
Gaskiya yana da ra'ayi, to matsalar da aka samu, babana bai bari a wuce karatu, amma idan Allah ya ban mijin da zai sa wuce gaba, ina fata.
Da kyau. To amma yanzu misali, baba zai iya bari a ci gaba da karatun addini a cikin gidan miji ko kwa dai?
Eh, in dai mijin na so, in kuma baya so, kawai za a yi haƙuri da wanda aka samu.
Amma a yanzu a bisa kai ake.
Eh.
Alhamdulillah. To ke fa?
To, ni ban ma san me zan ce ba gaskiya. Na farko dai ko ina so in san mijin da zan aura shi waye, kuma kai ma ina so in san da wa nake magana.
To alhamdulillah, ni sunana Mahmud. Sunan mahaifina kuma Jindabu.
Ban ji ba?
Sunan mahaifina Jindabi.
Ok.
Jindabu, Jindabu.
Jindabu. Ya yi kyau.
To kamar yadda kika ce mani, abinda yadda na fahimci cewar ma kin samu karatu na addini. Za ki iya samun mani wannan sunan ko kuwa dai kawai mu je gaba?
Gaskiya mu je gaba, saboda ban ma taɓa jin sunan ba sai yau.
Alhamdulillah, wannan shi kaɗai ne ra'ayinki, shine tambayar ki a kaina ko kuwa dai?
Ina da tambayoyi da yawa, amma ban san ko ka shirya an samun ba.
To a shirye nake insha Allah.
Kai wace irin mace kake so ka aura?
Eh to alhamdulillah, ina so daman in san, in gane cewar mace tana da interest akan lamarin addini ne ko kuwa dai, saboda kusan abin da muke a kai kenan, abin da kuma dai rayuwa ma ta tafi a kai gabaki ɗaya kenan, kusan wannan shine gaskiya. To alhamdulillah, kuma ga yadda na fahimta cewar insha Allah idan kika samu motivation za ki iya samun kusan abin da nake so, kuma idan dai har zan iya cewa ga abin da nake so a kiyaye mana kuma a bi mani a bi shi, insha Allah kusan ni zan samu abin da nake so, haka nake gani.
To ka san fa shi kiyaye maganar mutum ya danganta da yanayin mutum, da yanayin yadda ya ɗauke ka, da kulawar da zai baka, da mahimmancin ka wanda yake ɗauka. Ka san akwai mazajen da sun auri mata amma ba su san me dalilin aurensa ba, ba su iya ba su kulawa, ba su ƙara dokokin Allah da sauransu. To amma kai ban san ɓangaren da kake ɗauka ba gaskiya.
To ai kamar wani ɓangare? Idan haƙƙi ne dai na aure dai, na riga alhamdulillah na san abin da na sani a kai. To kina magana akan wani ɓangare ne?
Kana magana akan cewa kana so ka tsaida mutum ya tsaya inda ka tsaida shi. Ka san shi wayannan abubuwan idan ba fahimta, ba son juna, ba kyautatawa, ba kulawa, wannan fa ba a samun shi kai tsaye. Sai ka yi ƙoƙari ka mallaki wanda kake tare da shi.
Haka yake. Shi ya sanya kusan babban abin da nake so shine fahimta. Idan ya zamana na samu fahimta tsakanina da partner, insha Allahu kusan komai zai zo mani mai sauƙi, kuma ita ma zai zo mata mai sauƙi. Kusan ni abin da na fi interest a kai shine ya kasance dai ana nuna mani kulawa da kuma son abin da nake so. Tunda dai kusan idan dai har zan ce ina son abu bai saɓa wa shari'a ba, yana ga ba wani abu ba ne ba.
To wannan ba matsala ba ne in dai kulawa ne ka samu, saboda ni ina da kulawa kuma ina da son wanda nake so. Amma matsalar ɗaya ce, kai ban san mamarka na raye ba ko ba ta raye. Ni kaga ba ni da mama, amma ba na so in samu wanda irin za a wulaƙanta ni ko ba ni da mahaifiya ko sauransu, ko da na yi abu a ce ba ta da wadda ke kwaɓarta. To ka ji dalilina, amma kai ban san me dalilan ka ba.
Alhamdulillahi, an zo kan gaba. Ina so in san ra'ayinki akan family nawa. Ta haka ne za ki ba kanki amsa. Me ra'ayinki akan family na? Abin da ya danganci iyaye, 'yan uwa da abokanai da duk wasu aminan arziki, me ra'ayinki akan su?
To gaskiya ra'ayina na farko, zan ɗauki mahaifiyarka kamar mahaifiyata. Zan kyautata mata kamar yadda zan kyautata ma mahaifiyata. Haka 'yan uwanka zan ɗauke su kamar 'yan uwana da nake tare da su, saboda ina da son 'yan uwana. Ina da kyautata wa kowa, zan bi kowa a yadda yake so. To ina tunanin 'yan uwanka sun zama 'yan uwana, kuma mahaifiyarka ma ta zama mahaifiyata.
Masha Allah. To gaskiya ina ganin cewar in har abin da kika hiɗi haka ne, har a ranki haka yake, to za ki same ni fiye da yadda kike tunani game da wannan amsa da kika bani. Saboda ina darata family nawa, musamman abin da ya danganci iyaye, 'yan uwa da abokanai, ina son su gaskiya sosai. Zan so a ce wanda nake da shi ya kula da su, ya so su kamar yadda nake so, da irin kulawar da zan ba su. Da kuma hasali ni akwai wasu abubuwa na musamman waɗanda na tanada ma partner nawa waɗanda za ta ringa yi a kan musamman 'yan uwana gaskiya. Wannan zan kula sosai insha Allah. Hasali ni ina ji cewar ma ba ni da sirka gaskiya. Ban jin cewar wai zan yi irin sarakutan nan ko wani abu. Ni ina ganin cewar mahaifiyar abokiyar rayuwata mahaifiyata ce.
Wa ya ce maka babu? Wa ya ce maka babu? Sirikai.
Eh, iyayen abokiyar rayuwata iyayena ne, don haka ba ruwana da irin sarakutan nan da ake yi irin na abin ga duk wani abu na shawara da wanda ya danganci kai kuka da kuma neman solution na rayuwa, duk zan tunkari mahaifiyar mahaifiyata ko kuma baban mahaifiyata. Ina so ki gane cewar su ɗin nawa ne, ni ma nasu ne, kamar yadda tasu ta zama tawa, to su ma sun riga sun zama tawa. Shine abin da nake nufi.
Na gane abin da kake nufi. To shikenan, ina tunanin idan hakan ne, to alhamdulillah, na samu abin da nake so.
To kina tunanin cewar iya ilimin boko da kika samu na secondary ya ishe ki rayuwa?
To gani yake kamar zai ishe ni, amma kai ban san a iya tsarin ka ba. Zan iya gane abin da na gane, zan san abin da ban sani ba, wanda kuma ban sani ba zan iya tambayan ka inda kai na san ka yi gaba. Kuma har yanzu ban san me matakin karatun ka ba.
To gaskiya ni a yanzu akan ra'ayin abokiyar zama, karatun abokiyar zama ban da ra'ayi a kai har yanzu a wannan ɓangaren gaskiya. Amma lallai misali za ki iya ci gaba da karatu na addini kamar yadda nake ji a yanzu a raina. Shine kawai nake da interest a kai for now dai.
To na gane, kuma hakan ma na da kyau. Kai ma dai kamar babana baka so a ci gaba kenan. To yanzu ka faɗa min me matakin karatunka?
To na yi NCE.
Wane makaranta kenan?
A Federal College of Education ta Katsina.
Ok, wane course ka karanta?
Na yi Biology Integrated Science.
Ok. To Allah ya sa mu abin albarka kuma ya bada ci gaban da za a yi a gaba.
Amin ya rabbal alamin.
To ina ji bayan wannan ban da wani tambayin da ya kamata in maka, amma kai me tsarin ka akan iyalinka, irin 'ya'ya haka da sauransu?
Ki ba ki da tambaya akan wani abin da ya danganci ko aiki ko wani abu, iyakaci dai in dai kin samu abin da ke so na abin da kike
Where things about keeping on there and take yeah, I running for I got I
Dan na ji ba ki da ra'ayi akan wani.
I no need in tambaye ka because na san cewa inda kana karatu akwai aikin da kake, kuma ba za ka tarki aure ba baka da sana'ar da za ka yi. Saboda postly ka san kana zuwa wurin iyayena za a tambaye ka miye sana'ar ka ko kuma miye aikin ka. To in babu wannan za a ringa tunanin ya za mu ba diyan mu wanda bai da aiki, to shi sa ban damu in tambaye ka ba.
To alhamdulillah, me tambaya ki kika ce?
Ina so in tambaye ka me genotype ɗinka?
AA ne.
AA ne kai. Nice one. Kamar ina tunanin namu ya zo ɗaya kenan.
To masha Allah.
To shi ne kawai.
To alhamdulillah. Allah shi tabbatar mun da abin da ke alkhairi.
Amin ya Allah.
So, assalamu alaikum. Malam Mahmud da kuma Malama Zainab. So, kamar yadda kuka tattauna, akwai 'yan tambayoyin da nake so in yi maku. Bari in fara da kai, Malam Mahmud. So, Malam Mahmud, a tattauna da kuka yi da Hajiya Zainab, abin ya yi match ko bai match ba?
To alhamdulillah, da yadda na ji kuma na gamsu, gaskiya abin ya yi match, alhamdulillah.
To, ke Malama Zainab, a tattauna da kuka yi da Malam Mahmud, abin ya yi match ko bai match ba?
Eh, gaskiya ya yi min saboda na ji ra'ayin shi a kaina kuma da family ɗin shi, na san wanda ke martaba 'yan uwan shi. To ya yi min, yana tunanin bai da wata matsala.
Ok, to. Masu kallon mu, za mu je ɗan hutu na ɗan lokaci kaɗan mu dawo. Za mu juya su su ga fuskar junansu kuma mu ƙara tambayar ra'ayinsu mu ji, sai mun dawo. Assalamu alaikum masoya shirin mai suna Find Your Match. Ni ne Musa Afirka daga Manyan Gobe. Kamar yadda kuka sani, wasan nan muna yin shi kowane gari. Last time mun je garin Kano, yanzu kuma inda za mu je shine Zaria da Kaduna. Duk wanda ya yana da interest akan wannan wasan namu mai suna Find Your Match, Makauniyar Soyayya Blinded, zai iya mana comment ko kuma ya man DM account ina na Instagram Musa Africa ko TikTok Musa Africa. Akwai abin da nake so in faɗa muku game da wannan show ɗin. Wannan show ɗin bai da na aibi, domin akwai mutane da dama sun yi aure. Sannan kuma ko da ka yi wannan show ɗin baka samu match ɗinka ba, muna da masoya a duka faɗin duniya, ko ina ana kallon mu, wani zai iya ganin ka ya ce yana so. To ku daina tsoro akan wannan show ɗin ko ana wani abin da bai kamata ba ko wani abu makamanci haka, ba haka ba ne ba. Wannan show ɗin show ne muke yi kuma na gaske, kuma muna haɗa aure. Don haka duk wanda ya suna da ra'ayi ya mana magana, kuma akwai number wanda za mu aje, kana ɗaukar ta kamar DM. Na baku lafiya. So masu kallon shirin mai suna Find Your Match, kamar yadda muka faɗa za mu je hutu, to gashi Allah ya mana dawowa. Ba tare ɓata lokaci ba za mu sa 'yan wasan namu su juyo domin su ga fuskar juna. Zainab, kina jiyo kujeranki. Malam Mahmud, kana juya kujeranka. To, ɗan ƙara yawa. So Malam Mahmud, wannan ita ce Malama Zainab wadda kuka tattauna da ita. Malama Zainab, wannan shine Mahmud wanda kuka yi magana da shi. So Malam Mahmud, a tsakanin tattaunawar da kuka yi da kai da Malama Zainab, tattauna da kuka yi haka ka ganta ko kuwa akwai abin da ta yi missing?
Eh to alhamdulillah, gaskiya kusan hakan na gani.
Ok, yadda kuka tattauna kuma bayan ta juyo kujera ka ganta, exactly abin da ta faɗa ta yi kama da abin da ta faɗa kenan.
Eh, gaskiya.
Ba wani ƙalubale ko wani a makamata.
Alhamdulillah, idan yana ɗaya daga cikin abin da na gani na ji daɗi shine the way of dress, wanda za ka ga mafi yawan waɗanda ake program ɗin nan da su ɗaiɗaiku ne za ka gani da irin yadda na ganta gaskiya.
Ok.
Alhamdulillah.
To ba damuwa, bari kuma mu koma a ita. So Malama Zainab, a tsakanin tattauna da kuka yi da Malam Mahmud, yanda kuka tattauna da shi haka kika gani ko akwai abin da ya yi missing?
Ba komai.
Ba abin da ya missing?
Yanda ya faɗa a fuska ma zuciyar shi ta kama da abin da ya faɗa.
Haka ne, saboda ban ga wani canji da za a ce wai dangane da fuskar shi ko kyau ko wani abu a yayi, saboda namiji na gari kuma yayi abubuwa na gari. To ya dace nake gani.
Ok, ba wani aibi kenan ko? To ya ce ki dai duba sosai.
A gashi yana ta to ainihi na farko ba kyau zai burge ni ba ko wani abu. Abubuwan da nake ra'ayi, nake ƙudiri, nake mafarki, duka na samu tattare da kai, to me zan nema kuma?
Haka ne gaskiya. So yanzu Malam Mahmud, abin yayi match ko bai match ba?
Ya yi match.
Yayi match 100%?
Alhamdulillah.
Malama Zainab, abin yayi match ko bai match ba?
Na ce baka ba ya da wani matsala, da yana da shi da zan faɗa.
Ai muna so ki faɗa ne, yayi match ko bai match?
Yayi mana, bai yi wani matsala ba. Kamar ma ya fi ka kyau ina tunani.
To ai ni da ma bani da kyau. Ya ce zaki bashi percentage, kamar a cikin 100 nawa ne zaki iya bashi? Percent nawa ne zaki iya bashi?
To gaskiya zan iya bashi 100%.
Duk da ba a san me ke a rai ba.
Ha? To ai baka da wani matsala. Daga kalamanka ma ka ya nuna kai mutumin kirki ne, baka da matsala.
Ne to kai kuma kai ma kai rating ɗinta, kai ma kai rating ɗinta.
Da aini na fara yi, shi ya sanya ai hannu ta ba ji ba. Ka ce ka fara tambaya ta, na ce maka tayi. Ka ce mani a percentage, na ce ka ce ta yi 100%, na ce ta yi.
Ok, to madalla, dama abin da muke so kenan mu ji. Saboda haka Malam Mahmud, congratulations. Ga Malama Zainab na sai a riƙe ta amana, sannan kuma za mu ringa bibiyan ku mu ga yadda kuke tafiyar da wani abun ku. In ma akwai wani abu wanda ya shige muku gaba ko wani problem haka, insha Allah kuka neme mu za mu yi solving din shi. Don haka za mu kawo ƙarshen wannan shirin. So masu kallo, nan ne za mu kawo ƙarshen wannan shirin namu mai suna Find Your Match, wanda kowa da kowa zai iya bugawa. Kamar da kuka sani, ga Malama Zainab ga kuma Malam Mahmud, kuma an dace, abin yayi match. Wannan wasan duk wanda da ku na wannan wasan kowa da kowa zai iya yi. Duk wanda ke da ra'ayi akan shi zai iya following account ina Instagram mai suna Musa Africa yaman DM, ko TikTok shi ma Musa Africa yaman DM. Akwai kuma number da muke ajewa, mutum zai iya kiran mu ko kuma ya mamu DM akan ta. Na baku lafiya. Congratulations. Sai ku ɗan sha lemu ku ɗan tattauna. Ba ku yi mana.